Tsaye daga nan Aminci Rediyo akan mita 300.9 akan zangon FM da ke nan gida mai namba 71 a rukunin masana'antu da ke nan unguwar Sharaɗa Phase 3. Kai tsaye muna unguwar Ciranci da ke yankin karamar hukumar Kumbotso, a unguwar da aka samu wancan iftila'i na wancan ɓata gari da suka zo suka hallaka wannan mata mai suna Fatima da kuma 'ya'yanta, akalla mutum bakwai kenan har ita Fatima da kuma 'ya'yanta mutum shida. Yanzu haka makota ne kai tsaye muke tare da su, wanda kowanne daga cikinsu yake da bayanin da zai bayyana wa masu sauraro akan yanayin yadda suka ba da gudunmawa wajen kawo ɗauki da suka ji wannan kururuwa tata lokacin da wayannan ɓata gari suke ƙoƙarin hallaka ta tare da 'ya'yanta. Kai tsaye ina tare da wannan makwaci. Ya sunan wannan makwaci?
Sunana Malam Bala.
To, Malam Bala, ya kuka ji da wannan abu da ya faru?
To, wannan abu ne wanda za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ba mu taɓa ganin masifa irin wannan ba. Rana tsaka a ce wasu sun shigo sun farwa iyalin mutum baya nan sun musu kisan gilla. Ba abin da za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa Allah ka ɗauke al'umma annabi. Muna cikin takaici, muna cikin baƙin ciki, saboda babu hujja da za a zo a yi wa ko dabbobi ba su cancanta ka musu kisan da suka musu ba. Har yanzu ba a cikin hayyacin mu muke ba. Wannan bala'in da muka gani, duk wanda ya ce ma wannan yana bacci ƙarya yake wallahi. Dan ko jiya ƙarfe nawa muka bar nan gurin na dare, kowa a cikin damuwa yake, kowa a cikin damuwa yake.
Ya kuka da kuka je kai ɗauke cikin wannan gida, ya kuka ga yanayin abu?
Ai yanayin babu kyau, kuma abin mu an shammace mu, mugu in zai zo ba zai gaya ma ba. Kawai mu ihu muka ji muka kawo ɗauki na gaggawa. Ko da muka zo sun gama yin abin da za su, tunda a ƙanƙanin lokaci suka aikata abin, sun riga sun gama target. Suna shigowa suka sunkuci yara suka zuba a rijiya. Da suka fara su kansu suka ji suna ihu asiri zai tonu, suka ɗauki keke suka dinka musu fashin kwakwa. Ai danne su suka yi suka dinka buga musu. Duk wanda aka ɗauka za ga kwalkwalwarsa a fashe yake. Tana ihu kar ku kashe min yara. Nan bayan layi yara ne suka fara ji. Sai wata mata ta zo wuciya sai ta ce kun ji aljanu suna faɗa. Kaga mace ba za ta ɗauki maganar yara serious ba. Masu fenti da suka ji wannan magana sai suka kashe MP. Suna ji sai suka ji ana wayyo Allah, Umar kar ku kashe mu, Umar zan ma bayani. Sai suka zagayo baya sai suka gaya Mario. Mario na leƙowa sai ga shi Umar ɗin da wannan wawan a sama. Ihu ɓarawo, wallahi ihu ɓarawo na farko, ihu ɓarawo na biyu, duk unguwan nan ba wanda bai fito ba. Sakan 10 wallahi mun zagaye gurin nan sama da ƙasa da tsani.
Kun gansu a sama?
Sama da sun, ko su kuka tambaya mun gansu sun gan mu.
To amma aka yi aka ba su suka gudu?
Ta ina suka gudu? Duk wanda ya ce ma sun gudu ƙarya ne. Ai ko dan a kama su.
Sun ce shigan mata suke so.
Duk wanda ya ce ma haka ƙarya ne, da kaya suka zo. Yanzu shi wawan ai a gabana aka da ai da jini a nan ɗinsa. Kawai abin da lokacin immediately abin na faruwa, na kirawo DSS, na kira custom, na kira immigration, na kira police. Kaka manta DPO guda uku ne ya zo da assistant commissioner police, vigilante gaba ɗaya da na Caranci da na Ɗorayi da na Kumbo, ba waɗanda ba su zo ba. Urgent gurin nan minti 5, 12 da minti 5 gurin nan gaba ɗaya jami'an tsaro ne ƙasa da sama. To gaya mun ta inda suka fita. Ƙarfe nawa aka zo aka ɗauki guda ɗayan? Su kuma ina aka kama su?
Gaskiya ne.
Duk a gabana aka tisa su. Kawai abin da aka yi, an yi taku, jami'an tsaro sun nuna intelligence, sun mana abin da muke so. So da mun Nasiru Zango da muka waya da shi, abin da ya fara ce mun, dan Allah mutanen nan a riƙe su ka a kashe su. Yara sun tunzura, sun ce wallahi sai sun kashe. To in an kashe su ta ina za a samu information? Sai Nasiru ya ce ana zargi an ji an yi a Tudun Yola, an yi a Gandu, an yi a Gaida, gashi an zo an muku da sheka. Ya ce in aka riƙe su za a samu information. To ka ji dalili. Ma'aikata suka yi aiki cikin intelligent, amma gaba ɗayan mu wallahi tallahi dukkan mu haɗe a zahar, la'asar, magariba, isha muka, ba wanda ya yi sallah, ba wanda ya samu ya ci abinci. In ka kalle su duk gasu nan neighborhood. Amma na ji ma a media hawa suna wai ina makota, ina makota.
Yes.
Wallahi 10 seconds, sakan 10, sakan 10 wallahi bai kai ba mun zagaye gurin nan. Kuma ko su criminal din ai ka tambaye su me yana su fita. Yanzu nan ƙofar ai da takun jini zuwan mun banda mun zo ai da sun gudu. Yayo nan man baba ya kora shi, can Mario ya kora shi, can sa Halifa, can mun koro. Suka dawo cikin gidan da kaya suka buya.
To ai ana ganin wai ko dan ba ku yi magana ba ne a lokacin sai har ake ganin kamar ku ba ku kawo ɗauki ba ne a wajen.
Su jami'an tsaron da suka zo da suwa suka interview har suka experience suna gurin.
Gaskiya ne wannan.
Ta duk abin da za mu gaya musu cewa suna nan ba su fita ba, saboda ba wanda ya gifta ko tsuntsu ko kurciya ce ta gifta.
Saboda an kiliyarin ɗin gurin, ba ta inda za su Ba ta inda za su
Su waye suka dinka koran yara su matsa don kar su shiga mutane? Ko jami'an tsaro sun nuna intelligence, sun yi aiki mai kyau, Allah ya saka musu da alheri, sun kama mana gudunmuwa ta gaggawa. Wannan mu abin da jami'an tsaron Kano suka yi mana, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Ni abin da zan ce Sunana Hamza.
Kai tsaye, ya sunan malamin? Kai ma makoci ne?
Wanda ke zaune Ciranci, alhamdulillah, gaskiya ne. Abin da zamu ce wannan makota na Ciranci gidan Kwari, Allah ya saka musu da alheri. A wanda bai sani ba, ya kamata musulmi mu ringa yan uwan mu afuwa akan abin da baka san wanda zai zo ba da wanda zai fita. Mutanen nan sun zo sun yi amfani da lokacin mafi yawa magidanta ba sa gida, kuma ranar ana ɗaure ɗauren aure kamar goro, ko ina an fita ɗaurin aure. Abin da ya faru, waɗanda suke zaune, irin abin da suke anguwan nan, wallahi su mal azimu, ba wanda zai ce wannan tsari bai zama alkhairi ba. An kawo gudunmawa iyakaci, amma ba haka san tsarin da wani mugu zai zo ya ce zai kashe mutum bakwai a cikin gida, kuma ka zo ka tadda ihun da aka kamata a ce ma ba su mutu ba, sai aka zo aka tadda yadda suka musu, yadda abokanai na suka ga mu abin kai kan keke ne fa alaji. Saboda haka ina roƙon Allah subhanahu keken ɗinki, muna roƙon Allah wannan mata da mu da aka mana wannan abu, Allah ya saka mana da alkhairi. Kuma Allah, ku rediyo da kuka zo kuke neman wannan ba'asi, jama'a su mana afuwa. Mutanen Ciranci Ɗori, wallahi sun mal azimu, mutane masu son zaman lafiya, kuma ba wani mutumin da zai ce an gama da wani tashin hankali na minti ɗaya, babu. Saboda haka wannan ra'ayin da haka muke addu'a, to Allah do annan mutane su tausasa ƴan uwansu. Ba wani musulmi da zai ga wannan abun ya faru ya ce wai ya yadda a yi ko kuma ya ji daɗinsa, babu. Wallahi shi dai an mai mutuwar, amma mu ne a cikin jaza'i. Ba wani mutumin da yake numfasa, saboda zira'a ta kowa ce, tunda Allah ya ce dukkan musulmi dan uwan musulmi ne. Ba wani abu da ya samu dan uwanka baka jajanta mai ba, illa Allah bai baka lada a ciki ba. Da Allah dan annabi, da wannan muke cewa Allah ya taimake mu. Kuma mai garin mu, mai unguwar mu Ahmed Ya'u yayi ƙoƙari, Allah saka da alheri.
To, kai tsaye, ya sunan malamin?
Sunana Abdulrashid Lere.
To, kai ne makocin wannan mata ta hannun dama, ko mu ce na hannun dama. A lokacin da abin ya faru, kana ina haka abin ya faru?
Lokacin da abin ya faru ba na gida, mata na ma ba ta nan. To amma ana gaya min immediately na dawo gida. To sai ake zaka ji mutane suna tambaya cewa ta ina suka shiga. To ai ba za ka iya cewa ta ina aka shiga ba, tunda rana ne. Kuma ita wannan mata dan uwanta ne, Umar dan uwanta ne, yayi knocking ta buɗe masa, ya shiga ya samu tana wanki. "Mun zo gurin ki ne." "Me ya faru?" "Mun zo mu kashe ki ne." "Umar, me ya faru? Ka tsaya zan maka bayani, zan ma bayani." Sai ta ce a'a, tsakani ne, issue na family tsakaninsu da ita. Ya zo ya shiga mata gida, tunda in bata san ka ta buɗe maka gidanta ba, sai ta san ka ta ce waye sannan ta buɗe. Amma za ka ji mutane suna cewa duk ina aka shiga. Kuma wannan gida mu gida ne wanda kowa gidansa a buɗe, sai ka yi knocking waye sannan a buɗe maka. To yanda ake farfaganda wai sun hau sama ko suna ina, duk ba haka ba ne. Dan uwanta ne, kuma dole ta buɗe masa ya shiga. Kai ka ga a matsayin ka ma na makoci, ka ga wani ya shiga, ba za ka taɓa tunanin ga abin da zai faru ba. Ba za ka cewa dan uwanta zai shiga ce kar ya shiga.
San yana zuwa.
Kuma ita da mijinta lafiya lau. Ya fito ya ije mashin ɗinsa ya koma, ya ce ba za ki raka ni ba? Ta ce a'a, ba za raka ka ba sai ka dawo. Ya ce shi ya sa ruwan wanka da kansa saboda mata na zaune, ya shiga wanka ya fito, ta ce na kana kallo na lafiya? Sai ce a'a. Sai ya dariya, je ya shirya, ya zo ya kama ya tafi kasuwa. Shi ma tafi kasuwa, ana kiran shi ya zo ga abin da ke faruwa. Shi ma bai taɓa tunanin hakan zai faru ba. Ta ina haka zai faru? Saboda kana tare da mutum tsawon shekara 10, wannan zai zo ya fita, wannan zai zo ya tafi. To kaga mutum zo da ya sa ma kanshi tunanin dan uwansa ya zo, ba za ka kawo wani abu. Inda za ka kawo wani abu, za ka bari haka ya faru. Ni kanwata a gidan take wuni da matan da yaransu. Yaran ma in sun yi faɗa ni nake tsawatar musu, saboda mu duk anguwan nan akwai relationship mai ƙarfi tsakanin makoci da makoci, da ko baka nan za mu tsawatar ma 'ya'yanka. Don ni ba na barin wani yaro ya shigo ya dinga shirme da yaran layi. Muna ganin ka zan kora ka, zan ce ka ƙara shiga cikin wayannan yaran. Haka nake, ko kana nan ko baka nan. Wancan makoci na ne, yaransa da an ganka, "Uncle, ina kwana? Uncle, ina wuni?" Haka muke da su. Tarbiyya daidai gwargwado akwai fahimta, wanda in ya dawo bai dawowa gida sai ƙarfe 10 na dare, 11. Zai ce "Lere, ka dawo?" In ce mishi "Eh, malam baba, sannu da zuwa." Ya shiga gidansa, in ma zo da kaya ni zan karɓa masa in ije masa, sannan matan ta buɗe masa, sannan ya shiga ya zo ya kaci. To ya sai da safe da asuba zai fito In fito mu je masallaci mu dawo, ya shiga gida, shiga gida, ce to sai an jima. To me za a ce makocinka wai dan baya nan wannan abin ya faru wai kai shiru? Ba haka bane. Gidanta in kai nokin sai ka sake, saboda gidanta da zurfi, ba yanda da an buga za a ji bane, yana da zurfi. Sannan ka jiyo ta jiyo bugun, sannan ta zo ta buɗe. Ka gane? To haka wannan abu dai kawai kaddara haka ya zo, kuma Allah ya kaddara haka ne wannan abu zai faru a wannan lokacin, a wannan time. Babu makawa, babu dabara, sai ya faru.
Me za ka iya tunawa irin mu'amalarta da matarka?
Mu'amala ta da matata, suna mu'amala na fahimta sosai da sosai, saboda ni zan buɗe mabuɗe mata account na bankinta, za ta ce in uncle ya zo a mishi magana, ina son ganin shi. Ina za ta gaya min, za ta shigo ta tsaya ta ce min abu kaza nake so in gyara mata ko in mata. Ƙanwata a gidansa take wuni, ƴaƴanta shigowa suke su zauna mai hira da su, ko kuma su karɓi abu kaza su koma gidansu. Mun zama kamar ƴan uwa. In ba ma an ce maka ma wai wannan makoci da wannan makoci ba ƴan uwa bane, wallahi tallahi sai dai kawai ka fuskanci zama ne ke haɗa da kowa. Amma mun haɗe kanmu kamar ƴan uwa, da ƴaƴanmu da matanmu da mazan, duk tare muke. Don muna zama lafiya da matan da kowa, da kafin na kwana za ka gaishe da matan makoci, za ta gaishe ka, ƴaƴansu za su gaishe, kai ma za ka gaishe su. Ba wani abu na tsakaninmu, kowanne akwai fahimta mai kyau. Mun gode.
Kai tsaye za mu so mu ji sunan Alhaji.
Sunana Muhammadu Rabi'u.
A matsayinka na makoci da ke wannan unguwa ta Ciranci, unguwar Kwari, lokacin da wannan abu ya faru, ya kaji wannan abu?
To, lokacin da ban ji wannan abu ba, na yi wanka kimanin 11:30 na fito. Ina fitowa dama ina bin wannan lungu. Duk lokacin da zan tafi gida, zan tafi kasuwa, zan je Kwari, to zan je Sabon Titi, zan bi wannan lungu sai in je in bulla Sabon Titi sai in hau ɗan sau. Wani lokacin kuma in je can Caranci, sai na ga taron mutane. Da na ga taron mutane sai aka ce min mutane ne aka yanyanka. To, ilahirin gaba ɗayan magidanta dama daga kimanin akwai mai fita 11, akwai mai fita 10, akwai mai fita 8:30. Kamar ma'aikatan gwamnati da ranar Asabar ba sa fita. Mu 'yan kasuwa 8 zuwa 9 muke fita, ko ba haka ba? Kuma akwai wani abubuwa da muke ji a bayan gari ana alhini, ana magana wai mu nan bamu da haɗin kai, bamu da kirki. Ni nan an taɓa yi man gobara ina Kantin Kwari ga baki ɗaya.
A wannan unguwa?
A wannan unguwar. Amma duk mutanen unguwa su suka kama ɗauki suka kashe min wuta a gidana, ni shaida ne.
Ana zama lafiya da
ana zama lafiya. Wai zancen a ce muna sane aka kashe wannan mutane, wannan abubuwan da ake mana sai Allah ya saka mana. Dan ba mu ji daɗi ba wannan abubuwan da ake faɗa. Mu muna ji da kunnen, muna ji da kunnen mu da idanuwan mu, duk muna jin abubuwan da ake. Amma waɗanda suke wannan harsashe suna faɗan wannan maganganu ba ta kamata suna faɗa irin wannan abubuwa, abin da ba su da zaman unguwa, ba su san yadda unguwa take ba, suna faɗa abubuwan da ba shi da amfani. Yawwa, mu wannan abubuwa da wanda ya fita da wanda yake nan, duk wanda ya fita kasuwa ko ɗaurin aure an masa waya ya dawo nan, muka wuni muka yi komai. Kuma mutanen nan duk da su ake wannan tiritiri, ba sanin su aka yi ba. Shi ɗan gida ne, an san shi, ka gani ba yanda za a hana shi shiga wannan gida. Don haka kuma duk da su ake wannan tiritiri. Yawwa, amma an ji wani labari ya yi hakin ɗin wata mata a nan gidan makota, ya ce idan ta faɗi yana nan ciki sai ta ya kashe ta. Iya abubuwan da muka sani kenan. Fatan mu dai Ubangiji Allah ya kiyaye gaba, yanda aka kama su kuma Allah ya ƙara tona musu asiri. Yawwa, Allah ya saka masu kawai.
To, mai girma komanda, me zaka ce? Kai ne kwamandan jami'an bijilanti na wannan yanki da wannan abu ya faru, kuma kana daga cikin wanda suka kawo ɗauki na gaggawa da jin wannan abu. A matsayin ku na jami'an tsaro, ya kuka zo kuka riski wannan abu?
To, ai wannan abu dai da ya faru a wannan unguwa tamu, ba abun da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An gaya mana a lokacin da abin ya faru, aka gaya mana kuma a lokacin jami'ai suka zo, muka cika unguwar nan, muka cika layi gaba ɗaya. Amma abin da ya ban mamaki, sai aka ce wai jami'an tsaro ba su zo ba, mutane yan unguwa ba a kawo ɗauki ba. To iya inda za mu yi dai, mu dai ofis ɗinmu insha Allahu mun ba da gudunmawa iya inda za mu yi, kuma mun yi, kuma an samu nasarori sosai. Dan a lokacin idan an bayyana mutane ga abin da yake faruwa, to wasu ma za su iya kona ma mutane ne gaba ɗaya ma, ba wai iya waɗanda suka yi laifi ba. Amma an samu nasara a lokacin, sai aka yi wani abu a cikin sirri da jami'an tsaro.
Shi sa aka sirrance kenan.
Dan a lokacin tabbas an samu wani jami'an tsaro aka hana abin da za a yi. To ita ka san abu na mutane, ba fitowa za ka yi ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa ba. To amma alhamdulillah, abin da ake ta faɗan makota ba su fito ba, su fito ba, wallahi sun fito, sun ba da gudunmawa sosai sosai. Yan sanda sun zo, duk wani jami'i da ka sani dai mai ɗaukar ɗamara to ya zo gidan nan kuma ya ba da gudunmawa, kuma mun yi gudunmawa iya inda za mu yi. Alhamdulillah, Ubangiji wanda suka yi wannan abu, Allah ka daɗa tona su, Allah ka daɗa bayyana su, Allah ka daɗa bayyana su. Allah ya saka da alkhairi.
Kai tsaye za mu so mu ji suna.
Sunana Usman Alhaji Garba, kuma ni makwabci ne a inda wannan ibtila'in Allah ya kawo mana shi. A kirana da al'umman da 'yan uwanmu musulmi, kuma wanda ma zai yi wata magana kowace iri ce wanda ke wajen wannan unguwa, su da Allah ta ji tsoron Allah, domin akwai hatsari kai magana akan abin da baka da ilimi akai. Mafi yawa wanda suke yaɗa wannan propaganda cewa mu makwabta ba mu tabuka komai ba, ba ma 'yan unguwan nan ba ne, kuma ba su zo gun nan ba suka yi witnesses da idanunansu, balantana su iya samun wani abu da za su faɗa. Yana da kyau duk abin da za ka faɗa ka san cewar kai abin tambaya ne a ranar gobe kiyama, domin al'umman wannan yanki, al'umman wannan, kamar yadda kaji yan uwa sun faɗa, within some time minutes aka yi gathering, aka ba da contribution domin ganin cewar waɗannan ɓata garin ba su kai ba tsira ba. To al'umma sun ba da goyon baya 100%, 100%. Kuma tun sanda abin ne ya faru har yanzu da kake ganin mu nan, jiya sai wurin ƙarfe 1 muka bar gurin nan, kuma da an yi sallah asuba ake zuwa a zauna. Kuma haka abin yake, shi wannan bayan Allah da suka zo, waɗannan 'yan ta'addan da suka suke wannan ta'asar, 'yan uwa ne fa, 'yan uwa ne. Kamar yanzu kai ba 'yan uwa ba, ko aboki kake da shi aka san yana zuwa a unguwa, to yana da wahala in an gan shi a tsorata, balantana ka san ɗan uwanka ne, ka gane? Kuma gidan dama shi is always locked, kullum a rufe wannan gidan yake. Amma a wannan ranar su suka zo, duk ƴan uwanta ne, ai su uku ne ko biyun, duk ƴan uwanta ne, ɗayan abokinsu ne. Kaga ba wani pretending. Shi wannan Umar din ai ana ganin sa, is well known a cikin unguwar nan, ana ganin sa. Saboda haka ƴan uwa, mutane wanda suke wani magana wanda ba a nan ba, tsakani da Allah ba haka ba ne. Mu ƴan unguwa mun ba da support 100%, amma duk irin support ɗin da zaka ba da ba za ka iya hana abin da Allah ya riga ya zartar ba. Ba za immediate killing ne, kai tsaye suka yi musu wannan kisa, ko da aka zo sun riga da su aiwatar, ka gane? To saboda haka dan Allah ƴan uwa su yi haƙuri, wanda suke propaganda suke watsa wannan hayaniyar wanda ba haka ba, dan Allah su daina. In kuma mutum yana son ya tabbatar, to ya zo ya gani wa idanunsa, ya experience da kanshi, ya san, domin abin da zaka faɗa zaka amsa tambaya wurin Allah. To ni dai wannan shine kira na ga ƴan uwa, dan Allah su yi haƙuri su daina yaɗa abin da ba su da ilimi akai.
Kai tsaye kenan yadda ake karɓar gaisuwa a wannan unguwa ta Ciranci kenan, a inda makota suka zauna suke karɓar wannan gaisuwa. Kai tsaye ga wani daga cikin makota. Akramakallahu, za mu so mu ji suna.
Assalamu alaikum, sunana Kabiru Musa. Ina ɗaya daga cikin makotan wannan inda ibtila'i ya faru. Gida biyu ne tsakanina da su, wanda a taƙaice Allah madaukin sarki ya sauka mana jarraba. Wanda makocinmu ga abin da ya faru na iyalinsa, wanda wayannan kila suka zo suka aikata musu abin da suka aikata musu na barna. Muna fata Allah ya gafarta musu, Allah ya jaddada musu rahama. Abu na biyu shine
Ana batun cewa ku makota kamar ba ku kawo wani agajin gaggawa ba, ya abin yake?
Yau to shine mu ma muke mamaki da muka gani a media, mutane da ba su san ba su zo sun tambaye mu ko kuma sun zo sun ga gurin ba. Saboda haka sai su dinga yaɗa cewa wai makwabtan gurin ba su ba da wato gudunmawa yadda ya kamata ba. Gidajen nan idan ka lura, tun daga can gidan zuwa kewaye nan gaba ɗaya, gidaje ne guda nawa? Saboda haka a lokacin da aka fara yin ihu, ana yin ihu na ɗaya, na biyu, a lokacin mutane suka fito suka kewaye gurin gaba ɗaya. Kuma wannan ihun da aka yi shi ya hana waɗannan ɓata garin su gudu. Wannan a lokacin muka dinga neman tsani, ni na fara, yaron da ya fara zuwa ya gaya mana abu, ni na jin ɗauko tsani na sa a cikin Na sa a cikin rijiyar, na sa a kan rijiya. Wayansu su ma'an bala su suka hauta baya, mu kuma nan muka hauta nan gurin. Aka je aka zagaye gurin gaba ɗaya, an ga ɗaya daga cikin su. Amma abin mamaki, wanda sai daga baya bayanin ya zo cewa ƴan uwa ne, muka rasa su gaba ɗaya, sun ɓace. Saboda ashe gidan suka sake komawa, wanda ɗaya daga cikin su shine ya shiga cikin banɗaki ya ɓuya. Kuma abu na biyu da ya sa ba za a ji abin da wuri ba, gidan da yake jikinsu, gidan Malam Lera, ba sa nan, sun yi tafiya. Bayan su kuma shaguna ne, wanda shaguna ne na samari, da rana ba sa nan. Saboda haka har sai yara ne ma suka fara jin wannan abin na baya. Mu kuma nan Allah madaukin sarki bai kaddara an ta kirawo wata daga cikin kuma makociyarsu a nan misali da suke kusa ba. Gidan da suke kallon su suma gidan su Alamin, su ma ba sa nan a lokacin. Saboda haka har sai da ɗan uwanta ta kirawo, aka kirawo ɗan uwa daga nesa. Shi wani ɗan uwan da ya zo ne wasu daga cikin ma suka fahimci abin da ya faru. Amma ihun da aka yi na farko, ana yin na biyu muka kewaye gurin gaba ɗaya.
Makota sun ba da gudunmawa.
Makota sun ba da gudunmawa. Lokacin gudunmawar da suka ba ma shine aka hana su fita. Kuma sai bayan an fada gidan aka ga har da fetur suka zo. Wani sun yi ne abin da suka aikata a wani gurin, za su ƙone gidan, a ɗauka cewa ai mamatan gobara suka yi. So daga duk wanda ya zo ya ce makota ba su ba da gudunmawa ba, wannan mun bar shi da Allah. Gudunmawa, babu gudunmawa da nake tunani duk lokacin da aka ji ihu so ɗaya a ce na biyu mutane sun kewaye gurin. Abu na uku, babu wanda zai ce a cikinmu ya ji wani abu ko wani abu misali wanda bai zai gurin ba. Ba kamar yadda ake yada ake cewa wani ma daga ciki ko makota sun ji kaza, kuma ana yada cewa ko ba a zaman lafiya ne a layin. Wannan ƙarya ne. Duk daga cikin mu babu wannan baya mutunci da ɗan uwansa. To da ana zaune lafiya. Wannan abu ibtila'i ne da ya faru wanda ba wanda zai ɗauka abin zai faru tana, domin idan da zuwa suka ce za su haura, tabbas za mu gansu kuma za a ɗauki mataki. A yan uwa ne da sai daga baya muka ji ashe kwankwasawa suka yi suka shiga salin alim wanda ba a sani ba. Aka buɗe mu saboda shi ɗaya daga cikin ma da shi ake ginin nan na jikinsu, wanda mai ginin yake gini. Kaga ba wanda a unguwa an ya gan shi misali ida ba zai ce misali zai tsammani cewa wani mugu ne ba. Saboda haka mutane sun ba da gudunmawa, kuma gudunmawar da suka ba shine ma aka kama wa'annan da wuri. Abu na biyu, wane ne ya ba da liket ɗin wanda suka gudun? Aka ba da liket aka je aka kamo su, ai makwabtan ne. Wane ne ya ba da liket ɗin ta inda aka gano ma cewa wani ya ɓuya a ciki? Ai kaga makwabtan ne. Saboda haka amma kafin a shiga ne abin ya faru da ya faru. Kuma alhamdulillah, wannan aikin jami'an tsaro ba za a shiga aikin su ba, amma akwai abin da inda an bayyana to a lokacin za a kashe su, za a kashe wanda za a kashe a ciki. Kuma wannan abin da aka kama daga baya, misali abin bayanan da aka samu ba za a samu su ba. Duk bayanan da aka tatsa a gurin su a yanzu wanda da ba za a ji ba, su suka aikata guri kaza, su suka aikata guri kaza. Amma mutane su tabbatar da cewa abin da ake faɗa cewa gudun makota ba su ba da gudunmawa ba, wannan ƙarya ne. Yawa, makota sun ba da gudunmawa kuma su suka kewaye gurin. Mun zauna a nan gurin, wasu ma ba su je jana'iza ba, suka zauna suka ce tunda dai suna nan wuzin din gurin, kuma mun tabbatar ba inda mu ga wani ya fita, to za mu zauna har sai kaza. Saboda haka da samarin mu, Allah ya saka musu da alkhairi, wallahi babu gidan da ba a shiga an bincike ba. Nan gidan muka fara shiga aka bincika, aka shiga wannan gidan, aka shiga gidana, aka shiga gidajen baya duka. Shi yasa mu ashe da yake yan kusa ne suka koma gidan, wanda ya buya a ciki koma gidan, cikin gidan buya. Saboda wannan shine abin da ya faru. Muna fata Allah ya gafarta musu, Allah ya jaddada musu rama, Allah ya jaddada musu rama. Shi kuma mahaifinsa Allah ya bashi haƙuri, Allah ya bashi hakurin wannan rashi da Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Muna ƙara jajanta yan uwa wannan bala'i da ibtila'i da ya faru. Allah ya kiyaye gaba.
Kai tsaye kenan daga wannan guri da ake karɓar gaisuwa da makota suke karɓar gaisuwa, kuma muka ji bayanai kai tsaye daga yadda suka karɓi wannan gaisuwa da kuma yadda abin ya faru da kuma irin gudunmawar da suka bayar. Wannan shine gidajen makotan da suke wannan unguwa ta unguwar Ciranci, unguwar Kwari kenan. Gashi nan muna kallon gidajen, wasu ma duk suna ta kallon juna a tsakaninsu. Za ku ga yadda gidajen suke. Wannan ma gida ne da yake kallon gidan da abin ya faru, ga kuma gidan shi da wannan iftila'i ya faru, wato gidan marigayiya Malama Fatima da kuma iyalanta. A kai tsaye daga wannan kafa ta mu ta Aminci Rediyo daga mai mita 300.9 akan zangon FM. Kai tsaye da akwai wani matashi wanda shine ya shiga cikin wannan rijiya har ya tsinto yara biyu da aka ce an jefa su cikin wannan rami a rijiya. Kai tsaye, sunan malamin?
To dai suna na Muhammad Bashir daga Gwadorayi, Ciranci Layi Al-Islam.
An ce kai ne ka tsamo yaran daga cikin rijiya.
Wani ne ka tsinci yaran guda biyu da aka?
Ba za a iya misalta da a cikin mami da rudani ake.
Da rauni a cikin yaran da aka yi fari ko ba rauni a cikin su?
Eh, akwai rauni. Dan na biyun akwai an ɗin sama sai ya nuna kuma shi ne abin da muka
Ɗayan fa, ɗan jaririn da ake magana?
Eh, to shi dai gaskiya abin da suka yi kawai dai sun jefa shi cikin rijiya.
Sun jefa shi cikin rijiya. To a gurin ya kaga yadda makota suka ba da gudunmawa?
Gaskiya dai gudunmawar da maƙota suka bayar sosai, sun ba da gudunmawa babba, saboda banda ihunsu da kuma fitowarsu da wuri, da ba za a san ma me za a yi ba a wannan lokacin. To amma muna ƙara godiya da su maƙotan da kuma al'ummar unguwar da aka ba da hope da kuma sanin a fito a san me yake faruwa a unguwa. Su ma duk muna ƙara musu godiya da kuma ƙarin jaje. Allah ya ƙara kiyayewa.
Kai ma na kama kana da abinci a ko?
A ai mu muna tare ne lokacin duk da abin da ya faru.
Masha Allah.
Muna tare duk sosan da aka yi abin, so mun shiga da mu da 'yan cikin layin da maƙota, don har cikin unguwar nan tun daga kan gida na ɗaya zuwa unguwar duka dai yadda gidajen suke a zagaye a wannan lokaci da wannan abin ya faru, da an samu an zagaye unguwar gabaki ɗaya. To an ga dai mutum ɗaya a sama, amma tun ganin mutane da ya koma wadda ya yi ne shine ba a sake ganin shi ba har wannan abin ya faru. Sai daga baya wanda aka samu labarin cewa ma'aikatan da suka zo a wannan lokacin su ne da suka kama shi sai suka ɓoye shi, ba su bayyana wa al'umma ba saboda gudun abin da zai faru. Ma'aikatan unguwa sun ɗauko wuƙaƙe da makamai, ce su ma ba za su bari ya fita a raye ba. To wannan dalilin ne yasa suka ɓoye shi, sai bacin mutane an ɗan tattafi sannan suka fito da shi suka tafi da shi. A nan ne aka samu dama aka tuhume shi, aka samu information ɗin abin da ya faru. Daga baya ya ƙara ba su information ɗin waɗanda suka zo suka aikata wannan mummunan abu. Allah Ubangiji ya ƙara.
To kai tsaye kenan daga wannan unguwa ta Ciranci, inda ake karɓar makota suke karɓar gaisuwa daga gurare daban-daban, wanda kuma makotan suka yi bayani yadda suka kawo ɗauki a lokacin da suka ji kururuwar wannan mata tare da 'ya'yanta da wayancan ɓata gari suka zo suka hallaka ta. Wannan dai shine gidan marigayiya Malama Fatima da ke unguwar Ciranci, unguwar Kwari. Ga kuma yadda makota suke zaune suna ta jimami akan wannan abin da ya faru, kuma suka bayyana mana irin agajin da suka kawo a wannan guri. Ni da sunana Muhammad Salim Haruna da na kama ku wannan bayani na makota kai tsaye daga wannan kafa ta Aminci Radio, nake cewa a bi mu a ci gaba da bibiyar mu domin jin mu da.